Sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Ya Goje da yar shila nan fa.
Yar shila! Yar shila!
Ke ya uga na miki magana kina wani eh wucewa ne.
An gaya ma kowane irin iska nake kulawa ne?
Kai! Dakata.
Idan Allah mu za ki kalla ki ce wa yan iska.
Kai? Ka ba ta haƙuri.
Ke saurara mana da Allah. Ya mu kike ga yan iska? Za ki ɗaya fa babu ƙaramar zabira tun na ƙwaya ki wallahi Allah.
Yanzu da zabirar zaka buga mata kenan.
Sa'a ta ɗaya babu haba mai gida ba ka jin me take faɗa.
To in buga mata.
Allah ya taimaki mai gari.
Malam Garba.
Allah ya ƙara mai gari lafiya.
Amin Malam Garba.
A ranka ya daɗe.
Na'am.
Yarima.
Ɗan lele kenan.
Ɗan lele. Ranka ya daɗe, abubuwan da yaron nan yake yi a cikin gari sun yawa, har goje ake ce masa.
Goje kuma?
Goje.
Wai gojen gaske ko ko a'a ara sunan yake yi?
Ai fitintunu yake yi iri-iri, can ya make wannan, can ya rangaɗa wannan. To amma kuma duk abin da ake tattara ana cewa ɗaurin gindinka.
A'a a'a man Garba, kan ni haka. Kai ka riga ka san tunda muka taso ni jajirtaccen mutum, ka san wannan. Wannan matsalolin da kaga wannan yaran ina yi, ba irin maganar da bana irin abubuwan da bana tirsasa shi. Laifin dai na mahaifiyarsa ne. Duk abin da ka ga to daga ita ne. Ni ma kai na ba isa in magana ba, in na magana sai ta te zafi. Gane dai ni ne mai gari a gari, amma a gidan ba ni ne mai gari ba, ita ce mai gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kyauta.
Amin, hakan ne za a yi, sai dai addu'a. Ni ma haka nake faɗa kuma a zuci ba na faɗa mata ji.
To amma dai a ci gaba da ja masa kunne da Allah.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Assalamu alaikum. Mai gari, na kawo ƙara gunka. Mai gari, gurinka na zo.
Me ya faru ɗan Fulani?
Wannan ɗan naka goje, ya je kawai ya kawo min shanu wata ina kiwo.
Hande umbo ne in ji ba Fulani.
Wai dabje za a musu a cikin gari.
Ya yanka ma saniya?
Ni kuma da a yanka min shanu ba ƙara a yanka ni. Saboda haka shi yasa na zo ma da wannan wukar gata ka yanka ni a dawo min da shanu ta gida. Ni ya fi min kawai.
To kai baka san darajar manya ba ku da arda ne kai?
Babu, waye zan wani yaro har zai dawo min da shanu ta ne ni? Ni na fi ganin darajar shanu ta akan komai.
Kai, kakkai mun hauka mana.
Saboda haka kawai ga ni a yanka ni, ko da na mutu ba a yanka ni, in dai za a dawo da ita to ni kawai.
Kada la kai mun hauka, ni ne ni na yanka ma to saniya, ka je ka neme shi, ba za ka yi ma wani abu ba.
Wani irin hauka? Ni a dawo min da shanu ta, saboda haka gani na kwanta kawai, ka yanka ni kawai.
Ni ko dai ni za ka yanka, kai ni ka zo ka yanka ka gaya mu.
A kawo ma ne ka yanka ni, a dawo min da shanu ta. A yanka ni kawai.
To tashi tashi tashi, ka bari sanuwar ka tunda an yanka, idan muka soya aka cinye sai ka zo a dama da.
Za a dawo da ita in an yanka ta din? Za a dawo da ita din? To in an yanka ta zan dawo in karɓi shanuwar ta.
To shikenan. To
zan dawo fa.
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali.
Na zo ne in gaya miki, masoyin ƙwarai shi ke yin juriya da jarumta akan masoyiyarsa. Kada ki ƙara sa ko da a mafarki za mu ƙara kasancewa tare da ke. Magana ɗaya, Ba na son ki, me son sa ma ba son ki nake ba, me son ki ma ba son sa nake yi ba, saboda dalilan da kika yi min ke ma kin sani. Dan haka ko a waya kada ki ƙara sa ran za ki kira ni in ɗaga. Aikin banza, mayaudariya.
Salamu alaiki. Sannin ki baiwa Allah.
Kai kuma waye kai?
Ni malami ne, amma daga duniyar so. Na bayyana ne kuma daga duniyar so.
Idan daga duniyar so ka zo, to ni me ya shafe ni?
Cikakken jarumi a so shi ne ke gane damuwar masoyiya. Kuma daga ganin ki da kina cikin damuwan ne. Dalilin da yasa da zo wucewa na tsaya kenan.
Baka da wasu kalamai da suka isa su magance matsalan da ko kuma damuwan da nake ciki ko kuma ɓacin ran da nake ciki.
Shi so sirrin zuciya ne, kuma mai yinsa shi kaɗai yake sanin menene shi.
Ni kuma da nake a cikin ta ban san menene so ba kenan.
Babu mamaki a cikin so, domin duk wanda ya zurfi a cikinsa shi kaɗai yake iya gane haka.
Wasu ko? Amma ni ban da ni.
Har yanzu baki san menene so ba, domin kina cikin damuwarsa.
Ai ni mutum ba zai gaya min menene soyayya ba saboda na ɗanɗane ta. Ni na san menene soyayya saboda kwata-kwata ban ga daɗin ta ba. Ka gane?
Ajin ki nawa a makarantar su?
Wai soyayyan har ma wata aji ne da ita?
Level level ne da shi.
Kai kuma a level what kake?
Ni malami ne a cikin shi, mai koyar da ɗalibai kuma.
Kaga malam, na tsaya jin wannan kalaman naka, tabbas za su sa ni kuka a nan. Ban da lokacin ka wallahi. Ka gane?
Wannan dalilin ya saka da na zo wucewa na garan ki a ɓaci, ya sa na tsaya nake sana sanya miki zuciyarki da kalamai na daɗaɗan kalamai masu sanya zuciya. So sirrin zuciya.
So sirrin zuciya.
So yakan iya wahalar da mutane da dama.
Labarin duniya. So kan
Meyinsa shi kaɗai yake iya gane shi.
Kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Haba Safwan, me yasa kai baka jin shawara ne? Kana ganin yarinya ta taho da saurayinta, sannan ka ce in kuma mijinta ne kuma fa?
Ni damuwa ta da kai har yanzu ka kasa ganewa. To ko tantabara ce ita.
Ya kamata ka tsaya a guri ɗaya a gurin yarinyar nan Safina. Ka san Safina tana yin ka.
Magana kake ta yi akan Safina Safina. Kai in dai kuɗi suna siyan soyayya. Ka goce yarinya ta wuce? To ni kuma sai na zo da soyayyarta.
Ya kamata ku bayi shawara idan
Gaskiya ne.
Safwan, rabu da wannan ɗan wahala mu fa zai gane ba.
Safwan, ya kamata ka ƙyale Haidar. In dai kuɗi suna kawo soyayya yarinyar nan dole ma ka.
Shine ɗan gari, ka ji inda ake magana.
Jimina, ai ni tintini ban ma san me yasa wa ka tsaya wani kula wannan gayan ba. Kawai mu raba ajanda da shi kawai. Wallahi club din ma da za mu je ba za ka je ba. Kawai ku shige kawai mu.
Duk iza ya fargaba in mutum bai cutu ba, bai cutar da wani ba, to Allah tsare gabali. Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili.
Menene yake faruwa? Akalla a cikin minti 1 na ga kin mun 30 miss call kuma kin mun text message kuma kin ce mun akwai matsala a cikin message ɗin nan. Menene yake faruwa? Matsalar ta asibiti ce ko ta gida ce? Ai maganin ta.
Wallahi ba kai ne a cikin damuwa ba, ni ce a cikin damuwa. Saboda gaba ɗaya tun lokacin da na rabu da kai, da kai mun wannan kalaman, gaba ɗaya wallahi. Na je school ma gaba ɗaya ina lectures na kasa sauraron lectures saboda ban ma san me ake cewa ba.
Ki daina zuwa makarantar kawai. Dama ai a baya na gaya miki cewa akwai makarantar su, domin nima a cikinta ne digiri har ne masters, yanzu kuma nake koyarwa. Ke ma wannan makarantar zaki shiga, ki digiri, ki masters, sannan kuma ki dinga koyarwa. Ba ko ina nufin cewa koyarwa da zaki je ki dinga yi a cikin aji kina koya ɗalibai ba. Kamar da yadda kika gani ina tafiya ina ganin mutane haka a cikin damuwa kamar yadda ne miki, to fa irin abin da zaki dinga yi kenan. Kin gane?
To ai da matsala.
So sirrin zuciya, labarin duniya.
Na dawo ne da in jaddada miki kalaman nan na soyayya.
Wai malam, ka takura wa rayuwata da kalmar so so so. Wai shi ma tukuna in tambaye ka, menene son ɗin nan? Menene soyayya?
Na tabbatar da cewa har idan na ce zan gaya miki menene so, za mu iya kwana mu wuni ba tare da na gama gaya miki menene so ba. Amma zan gaya miki kaɗan daga ciki.
Ina sauraron ka.
So kalma ce mai daɗin faɗa ko a bakin maki. Abin da na sani kawai, so shine asali, kuma ke ma shine asalinki. Haske biyu shi yake haɗuwa ya samar da soyayya. Damuwa da wanda ya damu da kai a soyayya, wannan shi ake cewa zafi.
Lallai. Wannan irin kalaman soyayya haka. Dole idan za a samu maza irin ka, to tabbas in kuma haka so yake, in haka tsarin ta yake, to tabbas masoya ba za su taɓa samun saɓani da tangarɗa a soyayya ba. Gaskiya na yi da na sanin ƙin baka lokaci na da na yi a baya. Ka san menene? Kamata yi a kira ka da autan maza a daidai wannan lokacin.